Abin da yake faruwa a Sudan tsakanin Larabawa ne da baƙaƙen mutane waɗanda an ɗauke su bayi ne. To in kuka ɗauki mutane bayi ne, ba ku ɗauke su mutane ba, ya rikici zai ƙare? Rikicin Darfur wadda aka fara 2003, ni a ganina, kuma na sha faɗa, bai kamata wannan abun ya wuce wata ɗaya ba magance shi ba. Dalilin da yasa ya ƙi ƙarewa, saboda Larabawa su so ya ƙare.
Ta yaya rikicin Sudan zai iya shafar al'umman arewacin Najeriya?
To, shafa ya riga ya shafa. Don lokacin da nake Sudan, akwai 'yan Najeriya miliyan 7.5. Miliyan 7.5 ya nuna duk abin da ya same su ya samu arewa. Don yawancinsu 'yan arewa ne. To, lokacin da nake can, na sha rubutu, na sha magana cewa waɗannan mutanen 'yan uwanmu ne. Ko da shike suna Sudan, bai kamata mu ƙyale su ba. Duk wani taimako da za mu yi musu, mu yi musu. Abin da ya sa ba su ci gaba yadda ya kamata ba, saboda ba su yi makaranta ba. Amma in Najeriya ta samu hanya da za ta gina musu makaranta, a samu 'yan National Youth Service ko kuma 'yan Peace Corps, a tura su su je suna koya musu makarantar boko, za su zama wani abu a Sudan. Amma in ba an yi musu tanadi yadda za a fifita su ba, to sun dinga zama a ƙasa, ana rena su, ana ganin su 'yan Najeriya ne, ba su san komi ba.
Ta yaya irin wannan taimako da ka faɗa zai iya taimakawa wato Sudan, tsakanin Sudan da Najeriya?
Eh, abin da zai taimaka shi ne in aka gina musu makarantu, wasu abubuwa na rayuwar duniya. Don lokacin da nake can, gefen da mutanenmu suke zaune, Hausawa zan ce suke zaune, Angas, Mayo, ba wani abu na jin daɗi, na jin daɗin rayuwa da gwamnatin Sudan take musu. Duk wani abin da suka yi, su wa kansu ne suka yi. Amma don a taimaka musu su ji daɗin rayuwarsu, ba a musu wannan. Ni tun da suna da yawa, shi yasa na ce Najeriya ya kamata ta taimaka musu. Ba taimaka musu kawai wai a tura musu kuɗi ba, a'a. Abubuwa dai da za su yi amfani da shi su ji daɗin rayuwarsu.
To wasu na ganin abin da ke faruwa a Sudan wato darasi ne ga arewacin Najeriya. A waɗanne irin darussa ne arewacin Najeriya za ta koya domin kaucewa rikice-rikice da zai iya wato hana shi ci gaba a arewacin Najeriya?
Abin da zan faɗa shi ne, mu a arewa ba mu san gatan da Allah ya yi mana ba. Muna da ƙasa na noma, muna samun ruwa yadda ya kamata. Amma sai ya kasance tun da aka fara maganan mai, shugabanninmu suka bar maganan noma. Ya zama sai talaka ne yake noma. Kuma talaka da yake noma ba zai iya zuwa ya sayi taki mai tsada ba. Sai ya kasance tattalin arzikin arewa sai durƙushe. Shi yasa ake ganin mutane masu bara da yawa. Ake ganin yara ƙanana suna yawo ko'ina. Abinda na sha faɗa, shugabanninmu ba wani wanda ya zauna a ƙasa Don yi karatu. Duk kowa yana da teburi, yana da kujera. Amma yanzu shugabanninmu ba su damu ba. Su je ma su ga yadda makarantun nan suke, ba su zuwa. Shi yasa abubuwa suka durƙushe a arewa. Durƙushewan arewa ya sa mutanenmu da suke Sudan su ma ba su samu jin daɗin rayuwarsu ba. Zamana a Sudan, zan faɗa fi sabilillah, inda ba don Allah ya ƙaddaro ba, ba za ka bar arewa ka je Sudan cikin wannan ƙunci da mutane suke ciki ba. Amma abin da Allah ya ƙaddaro, ba abin da mutum zai iya yi. Don haka ya zama darasi ne mu koyi wannan darasin yadda za mu gyara abubuwanmu. Ba wanda zai zo ya gyara mana arewa, mu ne za mu gyara. Amma in shugabanninmu suka nuna banda jin daɗi da suka sa a gabansu ba, an mai da talaka kayan banza a arewa, to abubuwa ba za su tafi mana daidai ba, balle har mu ce za mu taimaki wasu mutanenmu da suke waje.
Me yasa wannan rikice-rikicen Sudan ɗin nan ya ci ya ƙi cinyewa?
Dalilin da yasa ya ƙi ƙarewa, saboda Larabawa su so ya ƙare. Ai abin da yake faruwa a Sudan tsakanin Larabawa ne da baƙaƙen mutane waɗanda an ɗauke su bayi ne. To in kuka ɗauki mutane bayi ne, ba ku ɗauke su mutane ba, ya rikici zai ƙare? Rikicin Darfur wadda aka fara 2003, ni a ganina, kuma na sha faɗa, bai kamata wannan abun ya wuce wata ɗaya ba magance shi ba. Amma saboda Larabawan Sudan ba su son wannan ya, sai dai an fatattaki baƙaƙe Afirka da suke can. A halin gaskiya, kamar yadda na faɗa waje a can
cikin taro,
average Sudanese bai fi ni farin fata ba, bai fi ka farin fata ba, amma shi Balarabe ne, shi ba baƙin mutum ba. To in ana zaune, ku kanku kun ware kanku daban, wa'annan kun yi watsi da su, ya za a yi zaman lafiya? Shi yasa abin ya gagara ƙarewa. In dai ana so a ƙare wannan abun, ba sai an kawo mutanen waje ba, a cikin gida ne za su sasanta su ƙare wannan rikici da suke ciki. In kamar yadda na faɗa, tun 1956 Sudan suka samu mulki, amma har yanzu suna cikin rikici. Kuma 1998 Amerika ba gaira ba dalili suka ƙirƙiro ƙarya, suka ƙaƙaba wa Sudan takunkumi na karya arziki. Lokacin 1998 Citibank suna operating a Sudan. Da aka zo aka sa wannan takunkumi, gwamnatin Sudan da ba su da kuɗi suka ce Citibank duk kuɗaɗen da yake wajensu su bai wa gwamnati. Su kuma suka ce kuɗaɗen da suke wajensu kuɗaɗen customers nasu ne, ba za su ɗauki kuɗin customers nasu su ba wa gwamnati ba. So rikici ya tashi tsakanin su, shine sai ya sa Citibank suka yi closing office nasu a Khartoum. Mu da muke da accounts aka dawo mana da kuɗaɗenmu, don sun ce ba za su bai wa gwamnatin Sudan kuɗaɗen customers ba.
Abu ne wanda ba rashin gaskiya. In akwai rashin gaskiya, ba dalilin da ya sa abubuwan da suke faruwa za su yi ta faruwa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.